Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a labaran gidan talabijin na jihar Zamfara. Yau Juma'a 7 ga watan Agusta shekara ta 2026. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun kanun labaran namu na yau. Gwamna Dauda Lawal ya jajanta wa al'ummar Bungudu kan harin 'yan bindiga na baya-bayan nan. Rukuni na huɗu na ma'aikatan hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta jihar Zamfara, wato Zamfara State Media Corporation, za su je birnin Abuja domin karɓar horo akan harkar tace labarai. Ministan harkokin mata ta yaba wa ƙungiyar NAWOJ bisa gudunmuwar ci gaban ƙasa. A labaran ƙetare kuwa, ƙasashen Amurka sun amince da Farfesa Aksoba Biki Abiola a kujerar sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran namu na yau. Gwamna Dauda Lawal ya sake jaddada aniyarsa ta yaƙi da 'yan bindiga da sauran masu laifi a jihar Zamfara. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ƙaramar hukumar Bungudu yayin ziyarar ta'aziyya ga iyalai da lamarin ya shafa da fadar masarautar kan harin 'yan bindiga da garkuwa da shugaban ƙaramar hukumar. Ya ce harin jarabawa ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, inda ya ce gwamnati na iya dukkan ƙoƙari ta domin kawo ƙarshen 'yan bindiga. Ya ƙara da cewa gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da dawo da wanda aka yi garkuwa da su cikin ƙoshin lafiya. Ya kuma roƙi al'umma da su yi haƙuri tare da yawaita addu'a. A nasa jawabin, mai martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Hassan Attahiru, ya gode wa gwamna bisa ziyarar, ya kuma bayyana ƙwarin gwiwa kan ƙoƙarin majalisar tsaro jihar na shawo kan matsalar 'yan bindiga. Gwamna Lawal ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyalin marigayi Alhaji Bello Umar Bungudu da sauran waɗanda lamarin ya shafa. Rukuni na huɗu na ma'aikatan hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta jihar Zamfara sun tashi zuwa Abuja domin karɓar horo akan harkar tace labarai. An zaɓi mahalartar daga Zamfara Radio AM da Television Service da Gold City FM da jaridar Zamfara Legacy Newspaper. A jawabinsa na bankwana, manajan darakta Alhaji Bello Abdullahi Gusau ya gode wa Gwamna Lawal bisa ɗaukar nauyin horar da ma'aikatan hukumar. Ya jaddada cewa horar da ma'aikata shine madubin inganta yadda ake gudanar da aiki. Gwamnatin jihar Zamfara haɗin gwiwa da Shirin Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya sun kammala taron kwana 4 na horas da jami'ai kan harkar kayayyaki da sarrafa abinci na shirin ciyar da yara a makaranta. Ma'aikatan ilimi da na jin ƙai ne suka shirya taron. An horas da jami'an hukumar ilimi firamare da shugabannin makarantu SMBC, masu dafa abinci da ƙwararru. A jawabinsu daban-daban, masu ruwa da tsaki sun ce inganta sarrafa kayayyaki zai tabbatar an kai wa ɗalibai abinci mai kyau da abinci cikin lokaci tare da tabbatar da gaskiya a cikin aiki. Ministan harkokin mata da ci gaban jama'a Hajiya Imaan Suleiman Ibrahim ta yi kira da a ƙara ba mata dama shiga harkokin tsaro da mulki. Ta bayyana hakan ne a taron koli na mata akan harkar tsaro da ba da kyaututtuka na ƙungiyar 'yan jarida mata ta ƙasa, wato NAWOJ, na shekara ta 2026 da aka yi a Abuja, inda aka naɗa ta a matsayin uwar gida NAWOJ ta ƙasa. Minista ta ce ɗorewa ba zai yiwu ba sai tare da jagorancin mata. Ta ce 'yan jarida mata na da muhimmiyar rawa wajen yaɗa zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. A jawabin ta, shugaban NAWOJ ta ƙasa Hajiya Aishatu Ibrahim ta ce taron ya buɗe sabon shafi na yabawa nagartattun mata da kuma ƙarfafawa mata rawar da ya kamata su taka ga harkar zaman lafiya da ci gaba. Shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa Comrade Alhassan Yahaya yaba da ƙoƙarin NAWOJ na samar da haɗin kai da ci gaba mai ɗorewa. Daga cikin waɗanda aka baiwa kyaututtuka akwai Hajiya Lubuna Gusau. Gwamnatin tarayya ta ce za ta biya bashin ƙarin albashi ga ma'aikatan gwamnatin kafin 15 ga watan Agustan nan.
Ministan kuɗi ta tattalin arziki Mr. Taiwo Oyedele ne ya bayyana hakan a wajen taron da majalisar tattaunawa ta ma'aikatan gwamnati. Ya ƙara da cewa za a kuma sanya bashin ƙarin girma na rukuni na bakwai da na tara tare da wasu tallafi na musamman. Sai ku gyara zama domin jin labaran wasanni. Ana raɗe-raɗin cewa coach Real Madrid Jose Mourinho ya yi fushi bayan Barcelona ta yi gaba wajen ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Manchester City Rodri. Mourinho ya turo don a ɗauke shi domin ƙarfafa tsakiyar filin Madrid. Amma Barcelona na ƙoƙarin kammala yarjejeniyar. Kwangilar Rodri da City za ta ƙare ba da jimawa ba, kuma City na son sabunta wasa. Ƙungiyar Bincike da Manufofi ta Afirka ta amince da Farfesa Akasoba Duke Abiola ta Najeriya domin samun jagorancin kujerar Sakataren Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Mataimakin babban daraktan cibiyar Farfesa Edward Agbai ya ce an saka amincewar a cikin wasiƙa da aka aika wa gwamnatin Najeriya. Sakataren Janar na yanzu, Antonio Guterres, zai kammala wa'adinsa a ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 2026. Agbai ya ce dole ne Shugaba Bola Tinubu ne ya gabatar da naɗin ta hanyar diflomasiyya. Ya ce inda ta samu kujerar zai nuna cewa Najeriya da Afirka na iya jagorancin duniya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau a madadin shugaban sashen labarai Jamila Musa Kanuma, sai wanda ya maida mana labaran daga harshen Turanci zuwa harshen Hausa Masud Ibrahim Bungudu, sai injiniyan da ya sada ni da ku Zaharuddin Yan Shaftima. Ni Fatima Abubakar nake cewa wassalam.